Ni ina kusa ina shekaru 2 kenan na neman yarinya na da muka yi gudun hijira. Sai wani mutum ya zo ya same mu, ya ce mana gashi gashi ga makarantar tallafi don yan gudun hijira ko nakasassu. Sai ya ɗauke mun yarinya. Tun da shekara nan da ya ɗauke yarinya nan, ban sake gan yarinya dan da ido ba. Har yau ban sake ganta da ido ba. Sai ya ce, "To yanzu mene na yi?" Na ce ba ni da abun yanzu, na riga na cire zuciya na da yarinya ɗin. Sai ya cire fefa aljihun shi, ya tambaye ni me sunan yarinyar, na faɗa mishi sunana, na faɗa mishi. Sai ya rubuta. Bayan kwana 2 sai su kira ni su zo su tambaye ni, sai ni ma musu bayani. In sun ce in je wurin kaza, sai in je wuri. In sun tura ni duk inda sun ce in je, sai in je. Wani lokaci daga ni a nan za su kira ni a UTC. Haka zan tashi, ko da rana ne ko da wani lokaci ne za su kira ni, sai in tashi in tafi wurin. Haka ne, ko kuɗi na ko sisi ban biya ba. Su ne za su biya min kuɗin moto daga ƙauyenmu har zuwa UTC har in je in dawo. Da abinci da zan ci su ne suna bani. Haka ne sun yi sun dawo min da yarinya na. Gaskiya damuwa da na shiga ba zan iya faɗa ba. Allah kaɗai ne ya san damuwa da na shiga. Ni ina jin da damuwa rashin yarinya na, gashi baban ba shi da rai. Nakan iya kwana haka, ni gaskiya zan ce ban ma san yanda ana yin dare da rana ba lokacin, ban san dare ko rana ba, don da dare da rana ba na bacci. Gaskiya farin ciki da na ji rana da yarinya nan ta dawo. Da na tashi da safe haka na zauna a bakin ƙofa, don ranar ina jin zazzaɓi ne. Sai ga kiransu sun ce in zo. Sai na tashi na je, ba su ma faɗa mun wai yarinya din ne sun kawo ba fa. Sai sun bani wuri zama na zauna. An jima sai na ga shigo da yarinya din. Kai, na ji kamar girma na zai iya cika ɗakin nan fa. Yanda ina ji har yau ina ce musu wannan ƙungiya nan ko ba su bani komai ba, wannan abun da suka yi mun Allah kaɗai ne zai saka musu. Gaskiya ina cike da murna da farin ciki, domin na rantse ga Allah da ya halicce ni, na riga na fidda zuciya da yarinyar nan. Don yarinya din ma da ta zo, labari da tana bani inda abun da ana yi mata a wurin, ta ce tana makaranta a Lagos ne. A makaranta da take a Lagos ɗin ma, wai mama da ta ɗauke ta, ita yar Anambra State. Wai da in an ba su hutu sukan tafi wurin ne ta je ta yi hutunta a wurin. Ranar da aka zo da yarinya ɗin nan, an canja mata suna da suna baban da yare ma ba, lokaci da an kawo ta bata ma iya yare na ba. Suna da an bata a can, an ta ce an bata sunanta a wurin Faith Romanus, amma an je an canza mata suna a wurin, da date of birth nata da shekara aihuwa din duka an canza mata.